A cikin hadisin ya ambaci alamomin tashin alkiyama wato guda biyu. Alama ta farko shine tozarta iyaye, rashin biyayya da iyaye da rashin kyautata musu. Wanda yana daga cikin alamar tashin kiyama da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ambata. Wanda muka yi jawabin da ya gabata kan cewa al'amura da ya shafi tozarta iyaye da wulaƙanta su al'amari ne da yanzu ya zama ruwan dare, wanda ta kai ta kawo ana kaiwa matakin da rashin kula da iyaye yana kaiwa matakin da zaka ga cewa ɗa yana iya ɗaukan bashi ya ba ma mahaifinsa ko mahaifiyarsa, kuma lokaci in yayi ya kuma buƙaci mahaifiyarsa wai ta biya shi bashinsa. So kaga wannan al'amari ne da ya zama abin ban mamaki. Kai ana kaiwa matakin da 'ya'ya sukan kashe iyayensu, ɗa ya kashe mahaifinsa ko mahaifiyarsa. An taɓa wannan kes ɗin a jihar Kano da aka samu wani mutum da ya sha ƙwaya ya kashe baban shi, ya kashe mamansa, sannan ya kashe ƙanwansa a lokaci guda. So kaga ana kaiwa wannan mataki. So wannan duka alama ce ta tashin kiyama da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya dora ma akan yake nuna mana. Wanda shi biyayyan iyaye za mu duba cewa wani al'amari ne da ake so mu yi competition a kansa. So zai ga ba ma competition ake yi ba. Abinda zai baka mamaki game da sha'anin mutane, wai sai ka ga yanzu uba ne zai kwanta bayi da lafiya, a ɗauke shi a kai shi asibiti. Duka yaran nan suna da rufin asiri, amma wai za a wayi gari ana karo karo ne, wanda kamata ya yi competition wajen ganin an kula da shi. Ba batun maganan cewa sai wane ya bayar zan bayar ba, ko kuma ka ji mutum yana yi kuma yana korafi yana cewa ai ba ni kaɗai ya haifa ba. So ai kai da kake yi, ai tamkar kai kaɗai ya haifa, domin kanka ka sani. Wanda bai yi ba shine wato wani al'amarin ya rage na shi. Ko kuma a wayi gari ka ga iyaye, uba za ka ga yana da yara, so amma hakan baya hana shi zuwa ya je ya yi roƙo, kuma gashi yanzu ƙarfinsa ya ƙare, amma yaran ba za su iya ɗaukan nauyin uban ba ko uwarsu da ta haife su ko su kula da ita. Na ga wani kes ko na ji labarin wani kes a Saudiya. Ni ban ma yi zaton za a samu wannan a wannan zamani ba. Wannan kes ɗin ya mamaye ƙasar sada zumunta, wato ya mamaye kafafen sada zumunta, a inda aka yi dinga cece kuce har ƙasan Amerika game da wannan al'amari da ya faru a ƙasan Saudiya. Yara ne guda biyu, wa da ƙani, dukkaninsu shi wan da Allah ya bashi rufin asiri sai ya ɗau nauyin mahaifinsa da mahaifiyarsa, ya kawo su gidansa, ya gina musu wani waje na musamman, ya nemo masu kulawa da su. Duk wata matsala da ka sani ba sa kukanta, ɗan ya ɗauke, yana kulawa da su yadda ya kamata. To yana da ƙani, to ƙanin shi ma sai Allah ya taimaka sai ya tasa, da ya tasa sai kuma Allah shi ma ya buɗa masa, ya rufa masa asiri. To sai ya zo wajen wan sai ya ce to yanzu ina so ka bani baba da mama su dawo gidana, tunda kai ma Allah ya sa ka yi na tsawon lokaci, to ni ma sai ka banni ni ma in ci gaba da kyautata musu na sauran rayuwar da ya rage musu. Sai wani ya ce a'a, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Rigimar ba wai ana yi ne akan kyautatawa ba, ana yi ne akan batun maganan ma wajen wa za su zauna. To shi yanzu kanin yana cewa tunda ka kula da su na lokaci masu tsayi a sadda ba ni da shi, yanzu kuma Allah ya hore min, to ina so wa'innan iyayen nawa su dawo wato ainihin gidana. Wan ya ƙi yadda, suka dinga musu, aka dinga ja'in ja, kai rigima ya kai su har kotu. Rigima suke amma akan me? Akan kyautatawa iyaye. Kotu aka je, aka je aka fara shari'a. Sai alkali ya ce to shi ba zai iya warware wannan shari'a ba, yana so su iyayen su warware da kansu.
Sai alkali ya dubi mahaifiyar da mahaifin ya ce, to ku ku zaɓa cikin biyun nan da wanda kanin wa zai ci gaba da kulawa da ku. Sai uwar ta daga kai ta kalla alƙalin ta ce, to dukkan su ni na haifa, to wa zan yar, wa zan ɗauka? Dukkan su ‘ya'yana ne, haka babu wanda zan zaɓa a cikin ce gashi shi zai kula da ni, wani ba zai kula da ni ba. Muhalli shahid a nan ba batun maganar hukuncin da ya zo ƙarshe za ka duba ba, rikicin da ya kai su kotun shine abin dubawa. Yanzu kaga rikici suke akan wane ne zai kyautata wa iyayen cikinsu. Amma malam, ana iya samun mutumin da zai zo nan Abuja ya shekara 7 bai ga mahaifiyansa ko mahaifiyansa ba. Ana samu ko ba samu? Ana samu. Wani ma har ya mutu iyayen shi ba su san ya mutu ba, bai je ya gansu ba, kuma babu wani sako, kuma yana neman arziki a nan. Ni na san mutumin da ya zama na cewa raban shi da mahaifiyarsa sai da ya kai shekara 5 a Abuja, ko da waya ba sa yi. Uwar ta gaji ta yi ta neman hanyar da za ta ji ɗanta yana raye ko baya raye. Sai Allah ya taimake ta, sai ta samu namban abokinsa, sai ta kira, ta ce wane na raye? Sai ce mata ai yana raye. To ni ban yadda yana raye ba, dan Allah sai na ji muryarsa. Idan ya zo ka kira ni ka bani waya mu gaisa da shi. Ina rantse muku da Allah, da ya dawo ya kasa karɓan wayan ya gaisa da mahaifiyarsa. So idan muka duba irin wannan rayuwar ta yau game da sha'anin iyaye, to al'amari ne da zaka ciza yatsa kai kuka, al'amari ne da zai ɗaga maka hankali. Talauci ba uzuri ba ne game da ɗaukan nauyin iyaye. Muddan zaka ci ka sha, to duk abin da ya samu to ka ba su, su ce Allah ya maka albarka, Allah zai ma albarka. To amma ka je ka duba matasa a yau, duk wani abin da ka sani na abin duniya suna iya mallaka, amma daidai da abin da matarsa a mahaifiyarsa za ta saka a bakinta na abin kyautata yana da wahala. Akwai wanda mahaifiyarsa rabanta da nama tun sallah, shi kuma ba haka yake ba. So idan muka duba wannan, yana nuna mana mahimmancin kulawa da iyaye da gujewa irin wannan musiba ta ƙarshen zamani ta wulaƙanta iyaye da tozarta su. Kuma kaga sai magana game da gasan gine-gine ko? Yace za a yawaita gine-gine wanda ginin zai yi tozo ya yi tsayi, wanda wani alama ce ta tashin kiyama. Muna ganin sa a irin wannan zamani da muke ciki. Hadisi na uku shine al-hadithu thalith.